Sauraron mu, a yanzu yanzun nan za ku ji babban dalilin makasudin silar 'yan ta'adda wanda suka addabi arewacin Najeriya, kuma sannan a yanzu za mu gaya muku su wane ne makasudin su. Ma'ana, su wane ne suka ɗaure wa 'yan ta'addan Najeriya gindi har suke cin karensu babu babbaka. Idan ba ku manta ba, akwai fa alamomi daban-daban wanda a matsayinka na mai hankali ko a matsayinki na mai hankali, akwai abin da idan ka sa ka yi la'akari da shi, a nan fa za ka tabbatar da cewa tabbas 'yan ta'addan Najeriya suna yin abinsu ne kamar yadda gwamnati take yi. Domin ɗaurin gindin da suke da shi, wallahi ka sani cewa kai wanda baka aikata laifin komai, sun fi ka ɗaurin gindi. Misali, shin za ku iya tuna wani lokaci inda wani bawan Allah ya rubuta a Twitter, kawai comment yayi, yake cewa su mama an ci kuɗin talakawa, ba sai na kama suna ba? Kun manta a wace shekara aka yi wannan abin? Comment yayi a Twitter kawai akan posting na wata babbar 'yar siyasa, ya ce su mama an ci kuɗin talakawa. Kalmar da ya faɗa kenan. Shin kun san da cewa 24 hours bai ba sai da aka kama shi? A wannan Twitter bai wallafa fotonsa ko guda ɗaya ba. A wannan Twitter ba da sunansa yake amfani ba. Ya aka yi aka gane shi? So kun ga mutumin da ya yi wannan comment, iya comment ya yi aka gano shi. Ina kuma ga wanda za su ɗora hotonsu, su kama sunansu, su bayyana location ɗinsu? Yanzu bidiyon ɗan ta'adda ya fi komai sauƙi idan kana neman sa a kafafen sada zumunta. Domin za ka dinga ganin su ga su nan barjik suna aikata abin da suke so. Ɗan ta'adda ne za ka yi masa transfer, wai a ce an kasa kama shi. Ɗan ta'adda ne za ka je ka kai mar kuɗi hannu da hannu, a ce an kasa kama shi. Ɗan ta'adda ne zai baka POS ka cire kuɗi, a ce an kasa kama shi. Ɗan ta'adda ne zai fito social media yana bayyana kansa, a ce an kasa kama shi. Amma a yau a waye gari da a ce za ka kama sunan wani babban ɗan siyasa ka zage shi, wallahi ko da a ce kai ne limamin unguwarku, 24 hours ya yi yawa an kama ka. Shin na yi ƙarya? Sannan kuma bugu da ƙari, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda har gobe mu talakawa mu ne muke janyo wa kanmu, wanda kuma idan ba mu magance wannan matsalar ba, ba za mu taɓa dawowa daidai ba, kuma ba za mu taɓa samun daidai ba. Sannan kuma mun ta ganin masifu da tashin hankali kenan. Kuma har gobe akwai marasa zuciya waɗanda su ne suke aiwatar da haka. Yanzu misali, mutum ne ya zo yi ma shekara 4, ka ga bai ma aikin arziki ba. Sannan ka ga cewa idan kai ya yi ma, ai bai yi wa na jikinka ba. Ko kuma ka tsaya ka yi la'akari ka ga cewa yanda ake yabansa bai kai yanda ake zaginsa ba, ko kuma yanda ake zaginsa bai kai yanda ake yabansa ba. Ko kuma kai da kanka ka tsaya ka yi tunani ka ga cewa shin wannan bawan Allah, a cire siyasa, a cire adawa, a cire ƙiyayya, wannan bawan Allah ya dace mu ƙara zaɓarsa ko bai dace ba? Ba sai an ɗauki kuɗi an baka ba. Kai da kanka ya kamata ka yi tunani. Amma a yau mun samu wasu wanda ba san darajar kansu ba, wanda ba san kishin kansu ba, su abin da suka sani ai kawai in dai aljihunsu ya cika. To su kawai sun samu abin da suke so kuma za su yi abin da suke so. Ba ruwansu da gwamnati ta ci gaba ko kar ta ci gaba. Wannan matsatsalu muna ta fuskantar su, wanda kuma ba za mu taɓa daina fuskantar wannan masifu da muke fuskanta ba har sai mun magance kanmu kafin mu magance 'yan siyasa. Ban ce ku je ku zagi ɗan siyasa ba, ban ce ku jefe shi ba, ban ce ku dake shi ba, ban ce ku yi mishi wasu kalamai wanda ba su dace ba. Amma me, kai da kanka ya kamata ka yanke hukunci, ke da kanki ya kamata ki yanke hukunci. Idan ɗan siyasa ya ɗauki kuɗi ya baki, karɓi, amma ki je ki zaɓi cancanta. Amma me, ba za mu yi ba. Mu kai abin da muka sani, a ba mu kuɗi mu zaɓa. To ko wane ne, ko ni ne, idan na san da cewa fa sai na baka kuɗi za ka zaɓe ni, ka sani cewa kafin nema aiki sai na fanshe wannan kuɗin. Abin da ƙasar tamu ta koma kenan. Yanzu ƙasarmu ta riga ta koma mafi yawancin masu gaskiya ake kamawa. Akwai wani labari wanda na samu, da a ce zan ba ku shi, labarin yana da tsayi, sai dai ba ni da cikakken lokacin da zan ba ku dogon labarin. Amma a taƙaice, ta inda za a magance wannan matsala. Yanzu kama jami'an tsaro. Duk wani jami'in tsaro, me zai hana mai da shi jiharsa, musamman ma ɓangaren sojoji? Sojojin da suke cikin jihar Zamfara, kowa a mai da shi jiharsa, local government ɗinsa. Wallahi a yau idan soja iga an kashe babansa, jibi iga an kashe ƙaninsa, gata iga an ɗauko ƙanwarsa, jitta iga an ɗauko ɗansa, wallahi tallahi nan gaba sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen ganin cewa magance matsala. So amma me ba za a yi ba? Mafi yawanci wanda aka ɗora akan alhakin su ne za su dinga kula da 'yan cikin jihar Zamfara ko jihar Borno ko kuma jihar Sokoto ko jihohin da ake fuskantar matsatsalu, za ku ga cewa ainihin manya-manyan da suke kula da abun ɗin ba su ba ne. Ma'ana ba 'yan jihar ba ne.
So da a ce kowa a mai da ya jiharsa, shi kuma kamar jigajigai masu madafun iko a mai da su jeji, kamar yanda ai nauyinsu ne, suna da dama da za su koma jeji su je su kafa tentin domin tsaro, amma ba za su yi ba. Saboda me? Saboda ba nasa ake taɓa ba, saboda ba damuwarsu ba ce, saboda talaka, wasu talaka ba a gabansu yake ba. So dole mu talakawa sai mun miƙe tsaye mun magance matsatsalun da yake damun mu, sannan za mu iya magance matsatsalun da za mu ga cewa ya za a yi mu magance abin da yake damun mu, ya za a yi mu canza gwamnati, ko ya za a yi mu kafa gwamnati. Yanzu har an kai ga cewa wai ɗan siyasa idan ba shi da kuɗi ba ma zai fito takara ba. Duk da dai a baya an yi mana ba mu ji daɗi ba, akwai ɗan siyasa da muka zaɓe shi ba tare da ko sisi ba, mu ne ma muka dinga tura ma kuɗin kamfen, amma kuma ya zo ya mulkin da ba mu ji daɗin shi ba, wanda shi ne silar dukkanin wasu abubuwa na yanzu.